We are done. Okay.
Kai dai wancan na gefen fa.
Haka. Zo. Masu sholusho.
Madarar su guda. Sock and die.
Ranar 16 ga watan nan da muke ciki, da misalin ƙarfe 2:30, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri a ƙaramar hukumar Kafur sun yi artabu da waɗannan mutane. Domin ko lokacin da suka tare wannan mota da kuke gani, ga ta nan a bayan ku, Golf 3, wacce take baƙa ce kuma mai namba GRU 953 AA. An tare ta, duk da cewa an tsaye da su ba su tsaya ba, sai da aka bi su har aka kai Malumfashi. 'Yan sanda suna gudu, su ma suna gudu, suka tare su, sannan suka caje motar. Kuma ita kanta wannan mota an sami kaya waɗanda ake zargi kayan laifi ne. An sami wannan abin da kuke gani. Riƙe mana. Wannan abin da kuke gani ba wani abu ba ne, sholusho ne. Hausawa suna kiranta da sholusha.
Sholi. Sholi.
Sholi ko sholisha. Abu ne wanda yake matasa suke amfani da shi wurin yin maye. Yauwa. Idan suka fasa, suka matsa a cikin hankici, ko kuma a nemi, tunda yanzu ana ganewa, jami'an tsaro suna kama su da an gansu da hankici. Yanzu leda pure water suke amfani da ita, sai su tsiyaye ruwan da ke ciki, sai su matsa, sai su sa a baki, za ka ɗauka pure water suke sha, sholusho ne. Su kuma inda ta'adar su shine su siyo waɗannan kayayyaki kuma su yi safararsu. Wannan masu bincike suna zargin cewa za su shiga da wannan kayan laifi zuwa jamhuriyar Nijar ne, domin inda suka yi harin za su kai shine Dankama a Kaita. Kuma daga nan wanda zai zo ya karɓi kayan a hannunsu zai zo ya karɓa. Allah ya ba da nasara, an kama Abba Tukur, ɗan shekara 25, shine wannan direba. Sai Tasi'u Muntari, ɗan shekara 35. Shi Abba Tukur yana zaune a ƙaramar hukumar Musawa, shi kuma Tasi'u Muntari yana zaune a ƙaramar hukumar Mashi. Kamar yadda shi Abba Tukur yake bayani cewa ya ɗebo kayan, motarsa ta lalace, sai ya kira abokinsa direba. Yawwa, motarsa ta lalace, ya kirawo shi da mota ya zo ya taimake shi suka ɗebo. Sannan ɗan gyara mu gani, wannan abin da kuke gani ba fetur ba ne a ciki. Waɗannan jarkunan, akwai abin da ake kira sukudaye. Wannan lita 130 na sukudaye. Ɗan gyara mu gani wannan. Wayyo Allah. Sukudaye ne, ba fetur ba ne. Kuma waɗannan jarkokin duk da kuke gani maƙe suke tul da wannan kayan maye. Kuma za a ɗauka ko a shiga daji da su ko kuma a yi safararsu zuwa wani wuri. Kalle su mana. Ya sunanka? Eh? Shekara ka nawa? 30 da, a ina kake da zama? Mashi a ina? Unguwar Aduwa. Me ya faru? Kalle su mana.
Saƙo ne aka bani daga DD zan kai Dankama.
Saƙon me?
Saƙon a manja aka bani. A manja aka bani, sai da na yi accident.
Da manja aka baka, ina zuwa mana. Aka baka da manja da kuma me?
Da solution.
Da solution. Shi ma baka san me.
Gam aka ce mun saboda aure su. Sai da ni accident sai na gane cewa ga abin da na ɗauko. 'Yan sandan toll gate suka ansa. Mai kayan ya belin ɗin kayan shi wajen 'yan sandan toll gate. Shi ne dalilin zan koma zan biya mai J5 ɗin da muka yi accident ramuwa, saboda ni na biyo one way sauƙin bandits da suka tare hanya. Muka haɗu da shi.
Sannan ka kirawo ɗan uwanka direba.
Shi ne dalilin wannan ya kira ɗan uwana direba muka shiga police station ɗin toll gate.
Shi ma duk a wannan lokacin manja ka ɗauko, baka san me ka ɗauko ba.
A wannan lokacin da na yi accident na gane cewa ga abin da na ɗauko. Saboda shi mai kayan ma shi zai je da ya tafi da abin shi. Sauƙin zan koma zan tafi, zan biya mai mota nan biyu da muka yi accident ramuwar shi. Sauƙin na ce mai ya tafi da su. Dalilin ko na kai suna hannun 'yan sanda an sake su, ban tunanin kayan laifi ba ne.
Na'am. To yanzu kai baka san cewa ana shan shukudaye a bugu ba?
Gaskiya ni ban sani ba.
Allah, baka san ana shan sholisha ba?
Ko goro ne dai ba su.
Tambayar ka ne na ce, baka san shi ma sholisha ana sha ba?
Sholisha na san ana sha.
Kuma baka san cewa kayan laifi ba. To kaya da ka ce 'yan sanda sun kama har aka zo aka yi belin su, ai tun daga nan za ka san abin da ka ɗauko. Tun da ka ce inda manja ne ka ɗauko, ai ba wani magana a zo a ce mai kaya ya zo ya magana a faɗarka da yadda ka faɗa ko? To kaga ba gaskiya kake faɗi ba. Wannan shine alamun cewa wannan ba shine na farko ba, kuma wannan harkar kana yin ta. Tunda har ka ɗauko, har ka kira wani direba ka ce ya zo ya ɗebi kayan don ku taho ku kai. A nawa ka ɗauko kayan? Daga ina? Da fasinja? Shi yanzu nawa ka bashi? A nawa ya ɗauko maka?
10,000 na ce sai shi zan bashi. Sai shi ko mai kayan ce.
To kai ya sunanka? Abba. Abba Tukur, me ya faru? Ɗan yo gaba. Ya gaya maka wane irin kaya ne? Ya ce maka manja ne? Da ka zo kai da ka duba kayan, baka duba ba, ɗiba kawai.
Ni abin da ya sa saboda a cikin station aka ɗauki kaya. Gaskiya ban.
To in ka ga jarka yanzu cike, wannan jarkar, ba ka tambaya cewa ko man fetur ne saboda hatsarin shi? Ko? Ai ya kamata kai a matsayinka na mai direba ka san me ka ɗauko. Me yasa baka yi wannan ba?
Abin da ya sa ban sani ba saboda na ga a cikin police station ne.
Saboda ka san cewa kayan laifi ne. Haka ne mana.
Duba ka.
Mun gode. Ku je ku zauna. Har 'yan sanda kuka yi wa sharri saboda kuna so ku tsira da sholisho.
A wannan ke live, na yi live da waya. Ga naka, ga naka. Waya uku na riƙe ya ga shi yasa.